An yi taron ne akan ana son a tattauna abubuwa waɗanda suka danganci musulunci, wanda tsakanin Malam Muhammad bin Usman da Malam Awwalu Al'udi ta a cimma abin da yasa aka tare a yi nasara a kai. Allah ya karɓi wannan, Allah ya karɓi addu'ar mu, Allah kuma ya zaɓa mana abin da ya fi kyau, ya fi mana alheri gare mu. Saboda haka za mu miƙa abin magana zuwa ga malamin farko da zai fara magana. Kuma ƙa'idar da aka yi, an yi ƙa'ida akan cewa za a yi magana, kowane malami za a ba shi minti 15 ya yi magana akan abin da za su tattauna. Idan ya yi wannan magana, kowa zai shiru ya saurari abin da malaman za su tattauna a kai. Abin da ake fata, Allah ya sa a yi a samu haɗin kai a abin da aka nema game da mutane. Saboda haka za mu miƙa wannan abin magana zuwa ga Malam Muhammad bin Usman ya fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وبارك وأنعم وأكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه الكرام وذريته الطيبة وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والمؤمنات، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وسار على منواله إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ɗan uwa Isa Imam ya gabatar, ina so na san in sake koma baya kaɗan na sake wannan yar gabatarwa a taƙaice kafin na faɗa cikin abin da muke so ne magana a kai. Tattaunawa ce yau rana 28 ga watan Sha'ban, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1416, ko kuma shekara ta 16 da 400 da 1000 in ka ɗauko daga dama zuwa hagu. Wato kenan ranar 19 ga watan Janairu 1996 a kalandar Grigori ta Masihiya. Mun taru ne a wannan wuri tsakanin ni Muhammad ibn Usman da ɗan uwana Fadilatu Shaykh Muhammad al-Awwal Al-Sal'udi hafizahullah, wa jama'a Allah bainana fil khair wa ala al-khair. Kuma ina so kowanne cikin mu ya fahimta tun kafin mu nisa cewa ba fa taro ba ne na cewa bari mu yi ciki kaka, Muhammad Awal ya kada Ibn Usman ko Ibn Usman ya kada Awal. Ba ya daga cikin tunaninmu da kuma ainihin makasudinmu. In daga dukkanin janiban nan guda biyu akwai mai wannan tunanin, to ya kuskure, ya cire wannan abu. Makasudin mu maganganu za mu yi waɗanda suka shafi qala Allah qala Rasul, abin da gaba ɗaya duk muka yi ittifaqi a kai. Sannan kuma duk mai hankali a bar masa ya je ya yi hukunci. Abin da dai ya tabbata zai shi ne yana yin addini ne domin in ya tsaya gaban Allah ranar kiyama Allah ya tambaye shi. Li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Dan wanda zai halaka ya halaka bayan hujja ta bayyana gare shi kamar da Allah ya faɗa, kuma dan wanda zai rayu da imani da shari'a ta kirki ya rayu wato bayan hujja ta riga ta bayyana gare shi. هذه مقدمة لا بد منها، وأرجو أن تكون واضحة مكتوبة مستقرة في أذهاننا. Wajibi ne wannan bayanin ya gabata kafin komai ya biyo baya. Sannan kuma abu na biyu, kamar da malamin bayani, tattaunawa ce tsakanin da ƴan uwana ɗalibai Malam Adam da shi Muhammad Khamis kan abubuwan da ya shafi wasu aƙidodi na Shi'a, yanda ahlus sunna suke kallon wannan abun da yanda abun ke kai kawo tsakanin ahlus sunna da kuma Shi'a. Don haka muka fahimci ya kamata ƙwarai mu ringa samun majalisi irin wannan. Wai wannan shine na farko ba a ko na ƙarshe kenan, a'a, a ringa samun majalisi mai kyau irin wannan ana tattauna al'amura na addini tsakanin waɗanda suka fahimci aƙidar Shi'a a matsayin aƙidar da suke ganin za su riƙe ta, ko kuma ahlus sunna da irin kuma abubuwan da suka ga ya kamata su tafi a kai. A zauna a tattauna, a yi munakasha, munakasha ta ilimi wadda babu hamasa ciki, babu tunzura ciki, babu yunƙurwa ciki. Shi yasa muka gina ka'ida, babu wanda zai tanka, wajibi ne a baiwa waɗanda aka zaɓa su yi magana fili su yi magana. Shi yasa ma tun farko Muka yanke cewa yin wannan abun a majalisi kamar na Beirut, kamar yadda ni na ba da shawara farko, malamin ya nuna rashin dacewa, kuma na gamsu da ainihin shawara, saboda suna iya ɗaura a zo ana bayani, wani wanda bai fahimci ina magana ta fito ina ta dosa ba, hamasa ta ɗebe shi, ya yi wauta, ya wargaza wa masu shiri shiri. A taƙaice wannan shine makasudin taron mu. Ya kamata a rage adadin masu shigowa haka. An gane. Saboda haka sai muka yanke, don ya kamata idan za a yi magana a san to me za a yi magana kai, kar a zo a taro a san ba a san me za a yi magana ba, a watse kuma tare da an san me za a yi magana ba. Don haka muka yanke a yi magana akan adalatu sahaba ko mawqifu sahaba inda sunna wa shi'a, matsayin sahabbai ko kuma adalcin sahabbai a gun Ahlus sunna kuma da gun shi'a. Don haka ni zan yi bayani kan matsayin sahabbai a bisa fahimtar mu da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan aka ce sahabbai a gun ainihin mu Ahlus Sunnah wal jama'a, ana nufin wannan kalma sahabbai ko ashab jam'i ne na sahabi. Sahabi kuma ta'arifin sa shine man zamana nabiyya wa amana bihi wa mata ala al-iman, wanda ya zamani da manzon Allah ya gan shi kenan, ya kuma yi imani da manzon Allah, sannan kuma ya mutu akan imani. Kenan ko da mutum ya yi imani, in dai sahabin ne yana da awar wato imani, amma ya mutu yana wanda ya yarda ya billah, to wannan mutumin darajar sahabbantaka ta faɗi da barinsa. To muna da dalilan da muka dogara da su kan cewa sahabban manzon Allah a wurin mun ana maganar adalcin su, dukkanin su masu adalci. Muna da ka'ida musamman gun malaman hadisi na Ahlus sunna da ke cewa as-sahabatu kulluhum udul, dukkanin sahabbai masu adalci. Wannan magana malaman sunna ba da ta suka yi ta ba, sun dubi Qur'ani, sun ga yadda Allah ta'ala ya yabe su, ya martaba matsayin su, ya karrama su, ya fifita su. Ina fata na tsada lokaci kula da sannan lokaci na. Allah ta'ala ya faɗa game da sahabbai, misali mu ji wasu daga cikin ayoyi kaɗan. Ina jin cikin Qur'ani in muka ɗauko ayoyi ko da guda huɗu kawai daga cikin Qur'ani mai girma sun ishe mu. Misali mu ɗauko Suratul Tauba, sura 9 kenan, aya ta 100, ga abin da Allah ya ce. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يأتي: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Waɗanda suka riga mutane shiga musulunci na farkon nan, sai Allah ce ne min al-muhajirin wal ansar, daga cikin waɗanda suka yi hijira da kuma waɗanda suka taimaka musu, mutanen Madina kenan. Kaga mutane guda biyu Allah ya ambata. Nau'i na uku sai ce wallazina taba'uhum bi ihsan, da waɗanda suka biyo su da kyautatawa, shine akan aqida, akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya akai. Sai Allah ya ce ne radiyallahu anhum, duk Allah ya yarda da su. Hada kalam Allah. Wa a'adda lahum jannat wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah. Ba iyakanta ba kenan, wa a'adda lahum jannatin, Allah ya tattala musu gidajen aljanna, waɗanda wannan gidajen aljannan tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abadan, ƙoramuna gudana ƙarƙashin su, suna masu dawama ciki har abada. Sai Allah ya ce zalika al-fawz al-azim, wannan garabasa da ya ba su shine rabo wanda yake mai girma. Inda Allah ya riga wannan bayani game da su, ya ce ya yarda da su, kuma sahabban nan musamman Abu Bakr da Umar da Usman da Ali da sauran al-Asharat al-Mubashshara da waɗanda suka halarci Badar, dukkanin su suna daga cikin waɗanda suka shigo cikin wannan aya, sun yi hijira. To Allah ga abin da ya faɗa game da su. Mamakin da muke yi da ainihin su shi'a shine, shin Allah ya tsarkake jama'a kenan waɗanda ba su cancanci Allah ya tsarkake su ba saboda masu laifi ne, saboda misali fasikai ne, saboda sun yi misali ainihin fashi na shugabanci da abin da ya kama da haka? Ko Allah bai san da cewa watakila daga ƙarshe za su yi ridda ba ne kamar da shi ake faɗa? Allah ta'ala tsarkake su har yi musu hukunci cewa 'yan aljanna ne. Ka ganin a fahimtar mu shi ana tuhumar Allah kenan kan tsarkake su ma da yi ma'anar kenan. Wannan aya ta farko kenan da wajibi ne kuma bayani mai gamsarwa a kanta da hujjoji kuma daga Qur'ani. Na biyu, Illa za mu gangaro ko mu ɗan koma baya cikin suratul Anfal aya ta 74, Allah ya ce: والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. Waɗanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi gwagwagwa da dukiyarsu da kuma rayuka wajen ɗaukaka addinin musulunci. Ka gane maganar al-muhajirun kenan. Tilas Abubakar da Umar da Usman da manyan sahabbai suna ciki, don su ne na farkon. Sannan da waɗanda suka ba su masauki su ne wallazina awaw wa nasaru, mutanen Madina kenan. Sai Allah ya ce ne ulaika humul mu'minuna haqqan, ay ulaika al-mawsufuna bima dhukir humul mu'minuna haqqan. Kalmar humu wato ainihin lamiri ne na jumla ismiya. Jumla ismiya a ka'ida balaghiyya, ka'ida ta balaga, ƙarfin ta ya fi jumla ismiya. Ba wannan muhallin muke ba, kawai wannan dan bayani. Ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan tabbas su ne mu'minai na gaskiya. Allah ne sai tabbatar cewa mu'minai ne na gaskiya. To daga cikin karatutukan da muke rubuta kan ainihin Shi'a, sai muka ga sun fasikantar da waɗannan bayan Allah kenan, suna kora wannan hukuncin cewa adilai ne da Allah ta'ala ya yi game da sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wannan wajibi ne ainihin mu warware wannan qadiya kafin komai ya taho. Qur'ani hujjoji baya ga nan mu sake ɗan gangarowa kaɗan zuwa ga ainihin suratul Fath aya ta 18. Nan kuma Allah ya ce ne: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا. لقد أقايدة بلاغة إن تسمى الله للقسم وقد للتوكيد suna kiranta ne al-mu'akkidan allatani ta'tiyani li hasri ko kuma li kasri shakl mutaraddi. Karfafawa ne domin rugurguza kokonto na mai kokonto da shakka mai shakka. Allah ya yi rantsuwa akan cewa tabbas ya yarda da mu'mini. Wani lokaci in tufidu zarf, lokacin da suke maka mubaya'a bai asar rizwan, wanda duk wannan sabon suna wurin. Allah ya hukunta cewa wallahi ya yarda da su. Kuma Allah ya ce wa ya fi Allah gaskiyar magana? Wa man asdaqu min Allah haditha wa man asdaqu min Allah qila. Wa fi Allah gaskiyar magana? Babu. Ashe in muka samu wani makhluki yana so kansu sun yi ridda ko sun kafirce ko kaza, wannan ko ba a gaya mai hankali ba, su kan wannan bayani da Allah ta'ala ya yi muna buƙatar bayani kan wannan. Sannan aya ta huɗu cikin abin da zan faɗa kenan, suratul Hashr aya ta 8, da abin da Allah ya kira al-muhajirun ya ce ne: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانه وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Allah ya kira al-muhajirun da suna masu gaskiya. Tunda Allah ya hukunta masu gaskiya ne, mustahil a ce wanda Allah ya hukunci akan mai gaskiya ne a same shi da abin da shafi ha'inci kamar fa'idodi da zantuttuka waɗanda suke misali shi ake ambata. Kuma ya kira mutanen Madina da cewa su ne al-muflihun, والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. حكم الله بالصدق للمهاجرين وحكم بالفلاح للأنصار. Allah ya hukunta cewa المهاجرون masu gaskiya ne. Duk wani abu na ha'inci da khiyana da sa'a makarantar manzon Allah bai dace da ainihin mai gaskiya ba. Don da zai yiwu Allah ya ɗebo marasa gaskiya, ha'inai, fasikai kamar da shi ake faɗa, ya mayar da su wai su ne kalifofin manzon Allah ba. In Allah ya ta Allah bai jira manzon Allah ba. Wannan abu ne da yake mantiqiyan. Sannan kuma haƙuri ko da yake na ce ayi guda biyar Allah ga malam in kan yi tsofo na gyara kaɗan. Allah ya karantar da mu wata ka'ida wadda duk mu'mini in na gaskiya ne akan da ya kamata mu. Allah ya ce: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Waɗanda suka zo bayan waɗannan bayan Allah da suka wuce, sahabbai kenan da waɗanda suka bi, waɗanda suka zo bayan su, ga abin da ƙa'idar da ta kamata ake suna ci. Kullum magana ita ce: ya Ubangiji, ka gafarce mu mu da waɗanda suka riga mu imani. Allah kar ka sanya gilli da kyashi da mun kufurci da mummunan gilli game da waɗanda suka gabace mu. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kaga illa da Ahlus sunna da Shi'a da dukkan turuq na duniya za su ɗauki wannan ka'ida. Kaddara sahabbai sun yi laifuka, ba annabawa ne ba mala'iku ba ne, amma ga ka'idar da Allah ke faɗa, ga abin da za mu faɗa sai a wani lafiya. In laifin ne, Allah ya gafarta mu, sai kuma ka zauna lafiya. Me yake tabbacin da haka? Waɗannan abubuwa suna zara mana kai, muna buƙatar bayani a kansu kafin mu faɗa cikin abubuwa na tawarikh da duk muna da su.
Kowace qadiya kuma akwai amsa akan ta bi idnillah, walakin arju qabla kulli shay an takuna hadhihi al-ayat munhalla, ay تتتبع بكل قضية وشرح وتفصيل حتى يكون مقنعا، حتى تعم الفائدة إن شاء الله رب العالمين. لو كنت فرجتها. Oh, na ƙari ne? Shi ke mutum ba ka sa. Shi ne? A ƙarsa? Wannan kenan. Daqiqa wahida? To a gurguje tun da haka ne kuwa. Zan ƙaro har wata aya guda ɗaya. Wadda ita ma tana ba mu mamaki. Cikin littattafai na sha da muke karanta, mukan tadda misali sunna na Aisha uwar mu'minin. Zagi wanda yake ainihin ba ma tsammanin wani ne zai iya wannan zagi. Ya fasikantar da ita da faɗin maganganu marasa kyau. Gashi kuma a sanin da tafsiri Allah ta'ala yana faɗa: الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. الخبيثات للخبيثين، matayen banza dama ababen haɗi ne ga mazajen banza, kuma mazajen banza abubuwan haɗi ne ga matayen banza. Matayen kirki ababen gwami da haɗi ne ga mazajen kirki, haka mazajen kirki abubuwan haɗi ne ga matayen ne kirki. Kaga abin da kowa zai fahimta anan shine, idan hanna na Aisha Allah ta'ala da ita kamar yadda shi ake faɗa ne, ita kaza ce, ita kaza ce, to tilqaiyan kaga nan manzon Allah kenan ake zaba, ake faɗin bakar magana game da shi. Wannan la imani, babu wani mu'mini, a'udhu billahi, da zai kawo wannan a zuciyarsa, sai da kila ko rashin fahimta ko wata mushkila. Domin Allah hukunta: al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibin. Ina fata ban shige lokaci na ba, lokaci ai ko fa as'alullah at-tawfiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم إننا ندعوك دعوة الذليل الحقير المسكين المستشفى الذي لا يملك إلا الدعاء، ونمد أكفنا إليك ونقول يا رب كافو ويا غياثاه، ونطلب منك الاستجابة على أن تهدنا إلى صراطك المستقيم واهدنا إلى صراطك الذي أعطيته لعبادك الصالحين الطاهرين. ألف ألف صلاة وتسليما على محمد وعلى أهل بيته الذين أذهبت عنهم الرجس وطهرتهم تطهيرا. Bayan haka, kamar inda mukaddama ta riga ta gabata ga wajen shehin malami wanda muka ji ya gama bayani yanzu, Sheikh Usman Muhammad Usman bin Usman. Ta hakika wannan nazariya ce wasi'a بين متخذي مذهب أهل بيت النبوة وبين متخذي مذهب أهل السنة. الأقوال حقا سبقت، wato kalmomi sun riga sun gabata wanda suka fito bisa doron harshen wannan shehin malami bisa cewar aƙida ta irin wadda makaranta mai kiran kanta da ahlus sunna ta kulli bisa cewar sahabban manzon Allah dukkanin su adalai ne. Ta inda malam ya ce hakan ba an yi shi bane da ka illa iyaka bisa nazariya ne ga wasu ayoyi na cikin Alkur'ani suka gano haka. To hakika kamar inda al'umma take da samu, muna ɗaukan ƙiyayya ne mu ɗaura sahabi, muna ɗaukan kafirci ko fasikanci ne da sahabi, wanda ya rufe maganarsa da wata magana cewar ina yin tambaya kan wani hadisi da ake jifan ummul mu'minin Aisha da zina da shi, wanda za mu zo maganin shi. Hakika in aqidar mutane ta kullu kan cewar shi'a ba ta da wani tahada illa ta zagi sahabin manzon Allah, ba ta da wani tahada illa ta ki sahabin manzon Allah, to lalle al'umma ta yi kure. Idan mukan yi uzuri guda ɗaya, annasu a ada'a ma jahilu, har a kullum ɗan adam ikan zamo abokin gabar abin da ijahilta. Hakika Alƙur'ani idan muka ɗauke shi muka ajiye shi janibin dama, muka ɗebo sahabbai muka ajiye janibin hagu, sai mu samu wannan kalma ta suhuba aw sahabi da ake ta kokawa a kanta lam takun mawjuda fi kitabillah ma at-ta'rif alladhina yad'unahu ahli sunnah. Dan haka ba wata kalma mai ma'ana sahabi cikin Alqur'ani take nufin marar annabiya wa amana bihi wa mata ala zalika. Kalmomi ne wanda suka zo a hayanan kan kafiri. Kalma misali, wala taqul.
Misali wala takun, Allah yana magana zancen cewa wato ma bi sahibikum min jinna. Kaga anan manzon Allah ne kamar ake nuna shi sahabi ne na wa'annan mutane wanda suke da san shi mahaukaci. Ƙarshen kalma da wata shura da ita ce harkar nan Ahlus sunna suke yin magana suna da yaƙini da zaka ce dukkanin sahabi ba sahabi ba da abin bai bata musu ba, amma kar ka faɗa haka kan sayyidina Abubakar. Suka ce da za ka faɗi wannan a ɗan ƙara bayan wannan, da za ka faɗi wannan kansa, to lallai za su iya kiran ka kafiri, domin ku Alƙur'ani ya kira shi sahabi, kai baka faɗa ba. Ita kanta wannan kalma da muka yi nazari sai muka samu cikin mujallabi na biyu littafin Ibn Kasiri, shafi na 335, sai ta ma'anar wannan kalma ibn masu lawari yake yaqul li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru wa kalimatu allahi al-ulya. Wato wannan kalma ma'anarta tabi'u wal matbu, mutum da aka warkiya da wanda ke warkiya. Da haka bata zo da wannan ma'anar da malamin imana tarihin ta ba. Marra annabiya wa amana bihi wa mata ala zalika walau takhallalat bi riddati, kamar inda al-isaba fi tamyiz sahaba na Ibn Hajar al-Asqalani, shafi na 9 zuwa na 10 ina nan. Da haka idan har ba mu samu wannan tarihin ba, idan har ba mu gane haka ba, sai mu samu to Alqur'ani ne ya tsaya gaban sahabbai, Alqur'ani ne ya tsaya gaban al'ummar da suke zamanin manzon Allah. Sai muka samu Allah yana gaya mana huwa allazi arsala rasulan, na misali fa yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard malik al-quddus al-aziz al-hakim huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Da haka wata al'umma ce da nassin Alqur'ani dalla, wata al'umma ce da nassin Alqur'ani laysat ala Siratul mustaqim. Sai Allah ya turo manzo, sai da manzo ya suka zama yaya, sai jama'a suka bi shi. Sai Alqur'ani ta a'a, lalle a cikin daga cikin su mu'mina ya ware musu sura, suratul mu'minina. Lalle a duk daga cikin su kafirai ya ware musu sura, suratul kafirin. Lalle daga cikin su akwai munafikai, su kuma su ma suna suratul munafiqina. Ko ba haka ba? Wanda wannan kafirai a adda lahum jannati, a adda lahum naran, Ubangiji ya tana da musu wuta. Wa'annan mu'minai Allah ya tana da musu aljanna. To su ma munafikan wanda za su rayu tare da Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ƴan wuta ne. Sai dai su a wani lokaci baka isa kai itlaqin kafirci gaba ɗaya kansu ba, ko da kana ganin ba sahabbai bane. An gane ko? Sai dai da nassi na hadisin Bukhari, idan muka duba ƙarƙashin sura ta cikin wani tafsiri na ita wannan sura, suratul munafiquna, lokacin da ayan nan ta sauka ko ake magana kan wannan ayar la in raja'ana ila al-madinati la yakhrujanna a'azzu min al-azall. Ita a lokacin sai Sayyidina Umar izara takobi ke so kashe wannan, sai Annabi Muhammad ita da baki ke gaya masa lalle kar ka kashe shi, a ce Muhammad ina kashe sahabbansa. Wannan Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya san da wa'annan da bakin sa ibu baki ita Abdullahi bin Salul kar a kashe shi, a ce ya kashe sahabbansa. To abdayar abin da Alqur'ani ya faɗa kan wa'annan mutane sai ya gaya musu, sai ke zancen cewar innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum idza qamu ila salata qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalil. Sai sun muzabzabina baina zalika la ilaha illa wa la ilaha illa. An gane ko? To idan muka tafi ya dala kadar radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. To wannan akwai hadisi wanda Musulmi ya ruwaito daga wajen Jabir, ya ce adadin wa'annan mutanen da suka yi mubayar, in ita kake so a gaya maka, su 140, su 1400. A daidai wannan lokaci akwai sahabi kusan 150,000, amma mutum 1,400 suka yi mubaya'a da nassin Musulmi. Mu ɗauka dukkanin sahabbai sun mubaya'a, ya za ka yi da hadisin da izo cikin mujallabi na 5 littafin Bukhari shafi na sai yake cewa da shi wannan sahabi shine Bara'atu bin Azib, sai yake cewa ya Bura'a tuba laka, aljanna na farin ciki da kai. Sai ta danne sai ta daga kayi mubaya'a kana daga cikin wanda ake ce musu kadira bi Allah. Sai dai ba ra'ayi da baki sai ibn akhi, ya kai dan uwana, wallahi la tadri ma za a hadathuna ba'dahu, baka sani ba me muke da manzon Allah. Ashe Alqur'ani bai faɗa a wani wuri ba innal ladina yubayi'unaka tahta shajara menene ita inna ma yubayi'una Allah billahi fawqa aydihim. Sai daga nan yake ta faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi. Dan haka da za ka yi mubaya'a ba mun ce baka yi ba. To amma yau ga sahabi ana tambayan shi ina faɗin haka. Don in ka ce dukkanin sahabbai adalai ne, ya za ka yi da Abdullahi ibn Abi Sarhin wanda Alqur'ani ya sauka a kansa yake cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhib, kira shi da makayyaci. Ka duba al-Ma'arif na Ibn Qutayba
Lokacin da yake kawo babi kan masu ridda, ya kawo Abdullahi ibn Abi Sarahin da yake cewa yayi ridda daga baya da addinin Annabi Muhammad. Yake ɗaukar takarda ke cikin jeji, ƙauyuka ƙauyuka yake riƙe ta, wallahi da shi da Annabi Muhammadu, da shi da Annabi Muhammadu suke zama, suke zama. Ina jin sakar shi, an gane ko? Da shi da Annabi suke zama suke rubuta wannan cikin dare, Abdullahi ibn Abi Sarahin, an gane ko? Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da a kashe shi, wanda daga baya kace ya tuba ya zauna. In aka karanta tarihi da kyau, za a ga shi ne gwamna a zamanin Sayyidina Usman, wanda wannan ke kansa. Ya za ka yi da Makhzumiyya? Makhzumiyya in ka ba dukkan wasu mutum adalai ne, ita sata ta yi da nassin Bukhari. Aka zo ka je ka duba manaqibu Usama bin Zaid a ɗan cikin Bukhari, babu manaqib, inda yake yin magana yake zancen cewar za ka zo a kama kafa ga Usama a je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a san masa. Manzon Allah ya fito da wallahi ko Fatima ce sai an yanke mata. Ya za ka da Jahiliya? Ya za ka da Gamidiya, wanda waɗannan gaba ɗayan su an musu hukunci na zina? Ya za ka da Ma'ida? Ya za ka da Salma, wanda manzon Allah ya jefa su akan zina? Za ka ba wai mun ki, a'a, mun ce sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dukkanin su masu yi ne, a'a, wallahi mawqifin Alqur'ani muka ba su. Yanzu Alqur'ani yana faɗa: ya ayyuhal ladina amanu akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Da nassin Alqur'ani an kira Walid bin Uqbata fasik. Wata ina ce wani ya tuba ko daga ba Allah ya masa, je ka duba Shawahidul Haqqi na Shehu Haskani, wanda in shi akan sababin nuzulul aya ya ce wannan bawa bai bushe ba ina shan giya har zuwa lokacin da ke mutane sallar asuba raka'a biyu, sai wai guwa dangane a ƙara musu, sai suka ce ba su da buƙata. Sai ya ce bai bushe ba yana shan giya. Sai Walid bin Uqba shi iya sa ina tare da a zamanin Sayyidina Umar Usman, ina tare da shi a cikin gwamnati. Ya za ta yi da Marwan bin Hakam, wanda Turmuzi ya ruwaito? Idan yi maka nisa Turmuzi, je ka ɗauki littafin Tarihin Khulafa na Shehu Suwaiti, akwai cikin magana da yake kan Yazidu akan tamiri din da kai. Ummul Mu'minin Aisha ta ruwaita hadisi tana kiran cewar manzon Allah ya la'anci Hakam, Hakam da shida ƴan danginsa, wanda Marwanu ɗan Hakam ne. Sauran an gane ko? To wanda wannan abu ta ga cewar daga cikin sahabbai yake akwai irin su Usman ibn Ma'zun, gwamna ne a Bahrain, sai da Halifa Umar radiyallahu anhu ije har Bahrain yi masa bulala shan giya. Shi daga cikin sahabbai. To a taƙaice abin da muka dogara maganganun abin da Faridatul Fara'idul Jaliya na Abdullahi ibn Fodiyo na Gunduki faɗa cewar unzila jumlatan min al-lawhi ila sama'ina fi Ramadan zul'ula thumma munajjaman li qadar al-haja man adhara da'a yura ila da mun saka Alqur'ani ya zo zamanin manzon Allah ya sauka, ina sauka kuma jumlatan haka zuwa wannan sama. Amma kuma daga nan ne Alqur'ani yake zuwa manzon Allah, duk mutumin da ya bayyana da wani abu na kure take sai magani ya zama. Amma in mutum yana so mu yarda cewar dukkanin sahabban nan adalai ne, sai ya yarda, sai ya ba mu makarji kan wanda suka yi sata, sai ya ba mu makarji kan wanda suka yi zina, sai ya ba mu makarji kan wanda suka sha giya. To wa'annan lallai sai ya ba mu makarji a kansu. In kuka ce laqad radiyallahu, ba wai mun ce mu yarda ba, eh lallai radiyallahu, amma ga wanda aka yi masa maganar da kansa yake ba ka saba da muka bayan bayan nan ba. Shi ko wannan misali wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, ita ko wannan aka ce wasabiquna al-awwaluna. Akwai hadisin Umar bin Khattab radiyallahu anhu da aka tambaye su wasabiquna al-awwaluna, sai ta su ba wai duk mutane ba ne, su ne wanda suke sallah kibla guda biyu. Ka je ka duba Jami'ul Kabiri ko Ahkamul Qurtubi ko Bahrul Muhit, wanda in shi kan tafsir ne ko kuma tafsirin Tabari. Za ka shi wata ce wanda qira'atarsa a wajen Halifa Umar wasabiquna al-awwaluna wal ansaru allazina tabauhu. Ya ga wallazina tabauhu da karanta yanzu a wajen sa, ba wallazina tabauhu bi ihsanin kace kuma wanda za su dan baya, a'a, shi a wurin sama da mutanen muhajirawa ne da ansaru. Da haka mutanen Dausu, mutanen Karkaratul Kadar, mutanen Buwa'u, mutanen misali Yaman, mutanen irin unguwanni da ake samu Banin Najari, duk ma ba su shiga shi a irin an gane ko? Ba wai mun ce sahabbai ba abu ne ba ne, lallai akwai mu'minai mukhlasai, wallahi duk duniya ba wanda ya sai matsayin su, wanda shine Zainul Abidin As-Sajjadu alaihi salam yayi cikakkiyar addu'a a kansa. Mustahabi ne ga dukkanin Shi'a idan da yin wannan addu'ar kan waɗannan sahabbai na manzon Allah. A je a duba du'a sajjadiyya, har ma muna da misali addu'a khassa kan sabon manzon Allah. Amma fa ka sani wannan fa ka fitar da su, innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqiluna, su 40 ne, sai ka zaro su daga ciki.
Zan tsaya ne insha Allah.
جزا الله أخانا خير جزاء على ما قدم. Maganganun da ɗan uwa yayi sai to na ɗauke su in ta kama ɗai-ɗai bayan ɗai-ɗai, na nuna wadda take da hujjar a goyi bayanta, wadda kuma ba su da hujja na maida mata cewa ba su da magoya baya. Farko maganar da ita cewa ta'arifin da na kawo na cewa in aka ce sahabi wanda ya zamani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kuma gan shi ya mutu akai, babu inda Qur'ani ya ambaci sahabi. Lafazin Qur'ani sarahatan babu inda ya taho cikin Qur'ani. Ya tabbata a cikin hadisi sahihi na manzo sallallahu alaihi wa sallam, kamar da al-Imam Abu Bakar ibn al-Arabi al-Andalusi ya hakaito cikin al-Awasim min al-Qawasim, inda yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kansa ya ambaci lafazin sahabbai, ya ce: "Inna Allah ikhtara li ashabi faj'alahum", am ala hadisin faj'alahum li ashari wa ashari. Allah shi ya zaɓa min sahabbaina, ya sanya min wato ainihin masu taimaka min daga cikin su, ya sanya mini surukai da masu goya min baya. Ainihin hujjar da muke so mu ɗauko anan, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya furta, ya lafazta cewa Allah ne ya zaɓo min mai sahabbaina. Wannan a matsayin nafsin Qur'ani ne a wajenmu. Menene dalili? Aya ta 44 cikin suratul Nahl, Allah ta'ala ya ce: "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun." Mun saukar maka da Qur'ani dan ka bayyana wa mutane abin da muka saukar musu. Dan haka duk bayanin da manzon Allah ya yi a cikin hadisansa waɗanda suka inganta, ba lallai bane ka samu kowace magana balo balo, faro faro, faro faro a cikin Qur'ani mai girma. Manzon Allah shi ke yin bayani. Dan haka bisa wannan, dan an ce ainihin sahabbai su ke da sifa kaza da kaza da kaza, a ce wai Qur'ani bai ambaci kalmar ainihin sahabi ba, wannan kuskure ne gare mu. Domin manzon Allah da bakin sa ya furta. Bai farin ciki cikin ka dan uwa ka ambaci wannan ainihin uwa da lafazi. Jazakumullahu khaira. Wannan kenan. Na biyu, sahabban da suka yi mubaya'a, kafin ka ambata wannan abin sananne ne gare mu cewa su 1,400, a wata riwaya 500,000. Wannan abu na cikin littafin Ahlus Sunna, maktub ma'ruf lada kulli man kana yatasabba'u al-kutuba wa kana al-sarafa, inda yana karantawa ya san wannan. Kuma magana cewa an samu sahabbai wani yayi kuskure, wani yayi kuskure, ai Qur'ani ne ambata. Aka ba daga tunaninka bane, ba daga tunanina bane, ba daga tunanin wani bane. Qur'anin ne ya ambaci waɗannan misalce misalce na wani ya kuskure, wani ya laifi, da waɗanda ka bada misalin irin su Ghamidiyya, irin su Ma'iz, irin su Al-Hafiz, har ma da Abu Mihjan As-Saqafi wanda yake shagiya ai masa bulala, ya tuba shagiya ai masa bulala, ya tuba shagiya. Ƙwarai da gaske Abu Mihjan wani abu ne sananne gare mu. Amma wai abin da muke cewa, to me yake nufi? Yana nufin sakin baki a kansu ne jama'a a ce waɗannan mutane sun fita ga da'irar musulunci, sun kafirce, sun yi kaza kaza? In har haka ne, muna buƙatar Shi'a su kafa mana hujja. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hukunta kafircin su, ɗan wuta ne ba ɗan aljanna bane, kuma sunna ce ga waɗanda suka biyo baya su riƙe haka. Duk laifin su, ai mun karanto aya cikin suratul Hashr ne Allah ya ce: "Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna", menene ayar? Ba haka Allah ya faɗa ba? Waɗanda suka zo bayan su ko su waye? Ka'idar ce Allah ta'ala ke rubuta musu ga abin da su faɗa, suke cewa Allah ka gafarta mana da ƴan uwanmu da suka riga mu zuwa ga imani, da sahabban da ba su laifi ba, da waɗanda suka yi laifi. Zai yiwu ga duk duniya ahlus sunna da Shi'a su kore su daga da'irar imani? Ba zai yiwu dan mutum ya yi laifi ka kore su daga da'irar imani ba, sai idan ɗaya daga cikin su ya lafasa kafirci. To duk haka dai kuwa Allah ba ya ce da Shi'a ko ahlus sunna ko mu'tazila ko wata ƙungiya su mayar da su wani abun suka, abun la'ana, a kore su daga da'irar imani bane. Ga ka'idar da Allah ta'ala ya koyar, ake cewa ne: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Wannan magana ce wadda take mai ƙarfin gaske, kuma wajibi ne in nuna farin ciki na wallahi da wata magana ɗan uwa ya ambata, musamman yanda naji yana kama ainihin sunan Sayyidina Umar yana faɗin radiyallahu anhu. Domin mu a sanin mu Shi'a a littattafansu da ƙungiyoyinsu da farraƙansu, mun san waɗanda suke da adalci cikin su, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Al-Fatawa, haka za ka samu cikin Minhaj Sunna, kamar yadda Abdul Muta'ali Jabari ya haka cikin Hiwaru ma'a Shi'a, yana cewa Shi'a a wurin mu sun kasu gida uku. Akwai Zaidiyya, mabiya al-Imam Zaid ibn Ali ibn Zaid Ali ibn Yahya wanda aka kashe.
Yana cewa khilafa tsakaninmu da su babu yawa. Sun yadda da falalar sahabban manzon Allah na musamman guda huɗu, sai dai sun nace akan cewa Sayyidina Ali na sama da su. Sannan kuma akwai imamiya, ya ce waɗannan fasikai ne, domin su gaba ɗaya suna zagin Abu Bakr da Umar da Usman. Sannan kuma sai ainihin gulatu irin su Qaramita, irin su Ismailiyya, Nusairiyya, ga sunan, ya ce waɗannan kafirai ne, kafirai da ko shakka ba. Da haka idan daga zanen ɗan uwa kun tabbatar da kenan cewa ba kwa cikin gulatu ko ba kwa cikin imamiyya da ke fasikantar da waɗannan, su zama ne yake nema. Wa ake nema wai ya mutu ya lalace ya kafirce na zagin sabon manzon Allah? Wallahi babu ɗaya da ake buƙata. In da haka ne, inta hal kalam, inta hal kalam, inta hal kalam, magana ta ƙare. Amma mu muna da masaniyan da yaƙini, kowa ya karanta littafin su. Ka samu littafin Kabar al-Shi'a na Muhammad Rida Ridawi, inda yake raddi akan cewa ahlus sunna sun yi a ƙarya. Da ya koro magana ya ce misali ku dubi limamin ku na biyu, a khalifan ku na farko, yana tana bakar kenan, ya zalunci Fatima, ya hana mata ainihin gadon ta daga mahaifinta. Da ya zo kan Sayyidina Umar al-Faruq, kata kata da shi, ya zage shi. Wannan abu ne rubuce, kowa ya san wannan. Amma muna faɗin wannan, mun san a cikin shi'ar akwai zaidiya waɗanda hakika suna samun bakin su daga sahabban manzo Allah, musamman waɗannan khalifofi guda huɗu, musamman suna ambatan su da maganganu waɗanda suke masu kyau. In har waɗanda muke ganin kamar shi'a ne a wannan ƙasar tamu ba sa cikin masu zagin sahabban manzon Allah, wanda wannan ƙare ta Qur'ani ne sarahatan, sai magana ta ƙare, ba a mai take mushkila. Amma abin da ka kawo na cewa ga matsayin sahabbai, wasu daga cikin su ainihin sun yi fasikanci, sun yi kaza, sun yi kaza, wannan malaman sunna fiye da shekaru 1000 ko nawa sun daga sun san wannan, sun kuma rubuta duk gaba ɗaya cikin littattafan tafsiri, kamar Ibn Kathir, kamar tafsirin Abu Ja'far al-Tabari, kamar tafsirin Bagawi ta sunna, kamar ainihin tafsirai irin su tafsirin al-Imam Suyuti, Ad-Durr al-Mansur fi tafsir bil Ma'sur, da dan suka faɗa game da sahabban manzon Allah, kowane da kuskuren. Amma abin da muke cewa, waye isa ya zama alƙali a kansu? Shine mushkila, wa isa ya zama alƙali a kansu bayan ga abin da Allah ta'ala ya ce: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Lokacin da muke kawo wannan aya, ai ba mu makance akan irin waɗannan kurakuran da ya faru ba ne. Kuma mu aqidar mu ba ma ɗaukan wani mutum bayan manzon Allah ma'sum, babu shi. A sunna ba ma ɗaukan wani makhluki bayan manzon Allah da annaba ma'sumi. Kakan ji malaman muna cewa kowanne daga ciki zai iya kuskure. Imam Abu Hanifa misali yana cewa: innani attakhidhu bi kitabillah thumma bi sunnati rasulillah thumma bi qawli man shi'tu min as-sahaba. Da maganar wanda nake so daga cikin sahabbai zan yi riko da faɗin Allah ne, sannan da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan da maganar wanda nake so daga cikin sahabban manzon Allah. Kaga da ainihin matsayin sahabi matsayin na annabi wanda baya kuskure, baya halatta ga Abu Hanifa duk da matsayin sa ya ce da maganar wanda nake so cikin sahabbai, da kowanne sai da magana. Don haka bayanan wato masu sauƙin gaske ne, cewa in dai ya tabbata abin da ƴan uwa suke kai, musamman nan ƙasar tamu, ba sa cikin waɗanda ke kama misali Sayyidina Abubakar su la'ance shi, su zage shi, su kama Sayyidina Umar misali su zaga, kamar da bayan ɗan uwa nuna, in ya tabbata haka ne, falillahi alhamd. Amma duk da haka muna cewa waɗanda suke kurakuran cikin sahabban, wane ne ya karanta littafin Allah ne ko sunnar manzon Allah ne ya ce a yadda su abubuwan la'ana ko a ɗauke su fasikai ne ko ba a cikin da'irar musulunci ba? Tun daga abin da Allah ta'ala faɗa: wallazina ja'u, Qur'ani ina ƙara waraitawa, ba ma ne bayani sai mun warware ayan Qur'ani, kowane irin asa za mu je gare shi wanda da su a rubuce a tare. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Duk abin da suke kuskuren nan, duk kurakuran da suka yi, me zai amfane ka, me zai amfane ni, me zai amfane shi in na kama su ina da gilli a zuciyata game da su, ina cewa sun yi kaza, sun yi kaza, ina gaya ma duniya? Waye ce wannan shine tsarin rayuwar ta addini mai kyau? Me zai kara maka? Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Jama'a ce ta riga ta wuce, abin da suka aikata yana gare ku, abin da suka aikata yana gare ku, ku ji da kanku. Kuma a aqidar ahlus sunna, kamar yadda Dr. Salih Fawzan al-Fawzan ya haka yato cikin littafin Kitab at-Tauhid, wanda shi ma ya ɗauko ne daga cikin littattafan ahlus sunna, yana cewa aqidar ahlus sunna shine dangane da abin da ya faru game da sahabbai, al-imsaku amma shajara bainahum, kare baki kan abin da ya faru tsakanin, duk cewa ne yana magana akan irin waƙoƙi da abubuwan da ya faru tsakanin su, amma duk da haka laifukan da wasu daga cikin sahabban manzon Allah suka yi An umarce mu a matsayin mu na baya mu kare kai, mu kare baki gaba da sakin baki a kansu, kar mu ɗauki waɗanda muke ganin sun yi kuskure, wato su kansu da ambaton kurakuransu a matsayin wata hanya ta addini. Daga ƙarshe ina son da hankalin malam zuwa ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Mumtahana, inda Allah ta'ala ke cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati, har zuwa ƙarshen aya. Cikin littattafan tafsirai na Ahlus sunna wanda muka yi imani da su, ka duba kamar Ibn Kathir, tafsirin shugaban masu tafsirin Ahlus sunna al-Imam Abu Ja'far Ibn Jarir al-Tabari da sauransu sun
Ya ƙara har cikin shekara guda 10 ta shiga da al-Imam Shafa. Zan yaro misali, in ka lura a cikin qira'a Ubay ibn Ka'ab da ya kan wannan aya ta cikin Baqara:
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. A قراءة أبي بن كعب yana ƙara فاختلفوا sai suka, amma ba ɗaukar na a matsayin qira'a ce ba kawai, kakan ɗauke ta ne a matsayin sharhin abin da Allah ta'ala ke faɗa. Har Imamu Ibn Abbas na cewa tsakanin Annabi Adamu da annabin Allah ne an samu shekara ainihin wato 100 ko kuma 1000, dukkanin su kuma akan musulunci suke. Dan haka abin da nake faɗa a taƙaicin taƙaicewa da shi ne, duk abubuwan da ka ambata na kurakuran sahabbai da ainihin wato maraji'a, Ahlus sunna suna sanar da wannan. Amma abin tambayar, wane ne yake wannan shine hanyar tafiyar da addini? Kamar da na bayani sun mu tsawaita, li'anna al-kalam idza kafara yusi ba'dahu ba'd. Allah ya samu dace.
الحمد لله، صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Hakika na ji daɗi bisa wannan maganganu. In ba a manta ba, mun zauna domin mu gane cewa lallai sahabbai dukkanin su ba su zamo adalai ba. Malam kuma ya tabbatar akwai masu kure a cikin su. To wannan daman shi ne abin da ya zama da an gane ko. Sai dai a cikin maganganun baya akwai magana da malami ta hadisul ifki, sai ana zargin Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha da cewar mazinaciya ce ta ma'azallah. Wannan ba ma aqida shi'a bace. Aqida shi'a Zaidiyya ce, Ismailiyya ce, Muhammadiyya ce, Aftahiyya ce, wato ɗaya daga cikin wa'annan kowace ta kullu kan cewa lallai matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mahfuzat, mata ne wanda suke wanda Ubangiji ikare su. Don haka aqida Shi'a yanda take gani, ba matar manzo ma za ta nufi yin zina, Allah zai kare ta gaban. Don haka sun fahimta da ayar nan da Allah yake faɗi cikin littafinsa cewar matan manzon Allah ummahatul mu'minina, iyaye ne na mumini, to mumini na an haramta masa wayannan mata ne kin san ku da fajiri kafiri ba zai yi da su ba. Ma'anar ta anna ummahatul mu'minin, ma'anar ta farjin su ya zamo akan mumini ma haram, to me ke san kuma kan kafiri da wanda ba kafiri ba? Ko da sun nufi zina ba zai yi ba. Da haka hadisi ifki mawjudin samamme ne cikin littafin Bukhari, ko babu shi? Mujallabi na 3, juz'i na 3 ya kawo, juz'i na 5 ya kawo, wanda ɗazu ma hannun kotun ɗin wanda daga ciki ko kai ka karanta shi a farkon cikin kuma abu da ya faru tsakanin Sa'ad bin Ubada da Sa'ad bin Mu'adh da shi da Usayd bin Nudayr. Amma duk ba kan wannan muke ba. Dan haka a gane aqidar Shi'a ta kowace irin Shi'a ba ta kullu akan hadisin da ba. Hadisin ita ce samanne ne cikin wa'annan. Allahumma sai dai kar amanta da yawa muna magana lallai annasu a ada a mace ɗan adam abokin gaba abin da ya dace. Littattafan da suke zuwa mana, kar ku manta, ina zuwa daga ƙasashe kishiyoyin Shi'a, ba ƙasashe ba na Shi'a ba. Za a iya ɗauko yanzu littafi, mutum yana da aƙidar Izala, ɗauko musu hamfar a cikin Muhammadu bin Abdul Wahhab ga irin kata kata da suka yi. Isha giya daga ƙarshe zina in ki daina sallah ita ne. Kamar mu in sha mun karanta za mu ce wallahi ƙarya aka yi Izala, ba aƙida ta bace. An gane ko? To kowanne irin janibi na addini haka na faruwa a kansa. To mun gode Allah, sai dai ina ta tambaya cewar to tambayar ta ci mun gane da ba gare ba ne gaba ɗaya, akwai masu farbaka dan ne wal adilu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fi wadibin sagha'ira wa ma ubiha wa hawa fil a'yani tuqdahu fi murwatil insani. Wannan shine adali wanda in ya sanci kaba'ira. To mun samu a cikin sa akwai masu yin kaba'ira, shan giya, akwai masu yin zina, a cikin sa akwai ɓarayi, an gane ko? A cikin sa akwai ɗan rudda, a cikin sa akwai munafukai da nasin littafin Allah. Sai dai muna yin magana ga sunni ga mushi a wallahi ba haka muka so ba, da ma man bisi ba a zama lafiya. Sai kuma Qur'ani ya faɗa, wallahi ko babanmu ne sai mun faɗa. In ka ɗauke Allah ka ɗauke mun zo, ba ina jin akwai gaba da biyayya sai uba, ko ba haka ba?
Ya bunayya, cikin wata kisa, la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Sai ta bil walidayni ihsana. Sai uba haka iyayenmu ne, haka za mu faɗa. Mawqifin mu wallahi ba na zagin sahabi ba ne, mawqifin mu mawqifin alqur'ani. Mawqifin mu ba wai na mu samu tsangaya ko sahabi manzo ba ne. Mawqifin mu abin da alqur'ani ya faɗa za mu faɗa. Sai dai a sunnance ya halatta ka faɗa a larabce, sai ce kaka amma shi jarabe nahum, kaka amma jarabe nahum ba aya bace, kaka amma jarabe nahum ba hadisi ba ne. Kuma alqur'ani abin da yake neman mu qumu shuhada walau ala anfusikum, ku zama masu shaida ko akan kanku, ku faɗi gaskiya. Sannan mun misali wallazina sabaquna bil imani aka ce, to sai mu tafi alqur'ani ta dan doki wannan kalma. Idan muka shiga cikin alqur'ani, wasu mutane sun zo a arabu amanna, sai alqur'ani ne kul lam tu'minu, ba su imani ba, sahabbai ne, walakin qulu aslamna. Ko ka sani ko zan daga cikin wannan nake magana akan su. Eh, walamma yadkhulu al-iman fi qulubikum, har yau imani kuma kai da lafi gaba ɗaya ba nuna mu'minan ba da nassin alqur'ani. Ba ka yi musulman su koma ko kuma wani magana kai ba. Wallazina sabaquna bil imani, sai aka ce wanda suka rigaye mu da imani. Ko mun gaya maka lalle akwai muminai wallahi na gaya wanda duk irin abin da zaka ce na sama da ƙasa baka sake su, wanda sun tare da manzon Allah. Muminan nan kuma kalilin jiddan alqur'ani ya faɗa. Ashe bai ishe ka ba, mujalladi na farko shafi na 225 cikin littafin Bukhari, ayar da Ubangiji ina magana cikin ayar alqur'ani: wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma inda Allah khairun min Allah wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Sadaqallahu al-azim. An gane ko? Sai ne idan sun ga ciniki ne aw lahawan ko wasa, yana zai mutu taba kaka ko a sosa, in ka dubi ilaiha, ya kawo hadisi wanda suka rage sallar juma'a ce, amma mutum 12 ne ya rage bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba za mu zo mu ce wai a'a ba za mu faɗa ba, za mu faɗa, sai dai mu in mun zo abin da muke faɗi wallahi da ma man ba ba a zauna nan lafiya. Alqur'ani ne kuma ya zani in akan baban ne ku zauna ma yanzu dan Abu Lahab dole ya haƙuri karanta tabbata, ko ba haka ba? Dan Abu Lahab dole ya haƙuri karanta tabbata dai ga babansa Abu Lahab ne ko ba karanta ba sai kun fara fuska. To rayuwa kan kiyamu ta haka za mu faɗa. In walidi babanmu ne, in mu zai walladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in, sai mu karanta. Don haka maganar da ake yi ma kan cewar addu'a ga waɗanda suka riga mutu da imani ne, alqur'ani kuma ya nuna ba wai dukkanin wanda ira da manzon Allah ba ne yake mumini. Don ku an samu gungun mutane sun zo sun ce amanna, alqur'ani ya ce lam tu'minu, ba ku imani ba, walakin qulu aslamna. To abin da muke so shi wanda suka ce tunda da wannan da aya ta ce ba wanda suka yi imani, in kai in kana so ka faɗa karkai. Allah ji kan busuru ina faɗi cikin alburda: wa lam yamtahina bima ta'ayal uqulu bihi hirsan alaina wa lam nartub wa lam nahim. Mu addinin mu ba irin addinin kiristanci ba ne, dan haka ba a jarrabe mu da abin da hankulan mu za su gajiya da shi ba, ko mai za mu yi. Kuma wa lam nartib aw nurtab, ba a bar mu mu zama muna wato kokonto ba, wa lam nahim, ba mu zama cikin imuwa ba. In ba a so a faɗa kar a yi, in an yi za mu karanta alqur'ani. Allahumma in ba ka san faɗe dai ka ce ba za a faɗa da Hausa ba, amma da larabci dole ka faɗa, ba za ka karanta ba. Mu zaɓa alqur'ani ya ce maqsudiya, kuma dole ai suna karanta ta, sai dai faɗa da Hausa ne haram kenan, amma da larabci ana faɗe. Ko mai cewa kan ba ma shi rabin sai da ɗauki aya, amma muddin ya bar ayan an faɗa an karanta to an faɗa. In ko so ita kar a faɗa ita ayoyin nan, ko ko a'a ya halatta a faɗa da yaren larabci da yaren Hausa ne zama haram, ko ko a'a ya halatta a karanta shi matsayin qira'a amma kuma za a shirin shi ne haram. Ai ba na zan akwai wata aya da ike zama karanta cikin alqur'ani zama haram. Haka ce mutlaka, karanta ka samu lada. Kuma alqur'ani kamar rumbu ne na kistoshin abin da ya gabata. Ina Fir'auna, ina Hamana, dole ina su. Ina Asiyat matar Fir'auna, dole alqur'ani ya yabe ta. Da haka tarihi ne kuma alal istimrar, kar ka manta gaskiya a iya gano ta a tare da ɗan adam. Kar a san wai misali mutum ake nema a ƙaga ma gaskiya. An gano abin da nake nufi ko? Kar mu ce wai a'a ya sahabbanci manzon Allah sai mu ce shikenan yana tare da gaskiya. A'a, mu nemo gaskiya sai mu kira shi. Yanzu ina sa harkoso, ina su zuwa ya sarrafa wannan ke da harkoso, ina wanda misali Zufa diyata cikin juz'i na farko shafi na 439 littafin al'isaba fi tamyiz sahaba, me yake? Sahabbai ne da kansu suke mamakin ibadarsa, suke zuwa gaban manzo Allah suke faɗe ga ai wani kaza da kaza da kaza. San ka ce ga shabu ya kace dan halak, sai da ta wannan kama sun jahannama ne. Amma kan sahabbai su suna mamakin ibadarsa. To kan mu zama haka. To kuma manzo Allah bari mu ce wani ya burge mu ibada, sai mu je mu saka wanda ya ga mana irin wannan. Banda wannan akwai juz'i na biyu shafi ya kwanta mu shi ma cikin al'isaba. Shi kuma abin da a cikin Uhudu ne ya kashe mutane yayi da makantaka, sai sahabbai suke magana gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
In ka duba littafin al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, wanda Aliyu ibn Muhammadin aw ibn Ahmadin ibn Ali ibn Muhammadin al-Kinani al-ma'ruf bi Asqalani ibn Hajar ya rubuta cikin littafinsa, abinda yake faɗi shi wannan sahabbai suna mamakin yadda ya zama zarumi filin Uhud. Amma ana gama sama zalika ina ai da wuta ne. Ka koma cikin Buhari, juz'i na farko, shafi na 65 zuwa shafi na 61 da shida, a wani kuma shafi na 60 zuwa na 61, wanda ita yin magana kan arwalla. An gane ko? Manzon Allah ya zai wuce ta makabarta sallallahu alaihi wasallama, ya ga ya ratsa wajen wani kabari, sai ta faka fa jaridatan, sai ka irin jarida, ma'ana jarida irin wato kamar ɗan ganyen dabino kafin ya zama dabino sosai, sai kafa a kai. Sai ta kun da ke faruwa, wa'annan mutane ne wanda ake azabtar da su cikin kabarin nan, ko ba don wani abu yawa ba. Kar ka ɗauka munafunci ne, kar ka ɗauka shan giya ne, kar ka ɗauka wani abu ne. A'a, arwalla ce ɗaya bai iya ba, ɗaya kuma annabi ne. Da nasin Buhari ya ce haza ne shi na ka zama hadisin wani laƙabi, arwalla ce wato bata samu shiga ba. Ɗayan kuma ita yamshi bin nama, ina tafiya da annabimanci ne. Wallahi shine mawqifin mazhabi na Ahlul Bait Muhammad kan sabon Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta akwai Musa, Isa, Haruna, akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Adam. Dukkanin su annabawa ne suka istimrari, sun rayu kuma sun yi sahabbai, ko ba haka ba? Sai ka karanta tarihin sahabbai da irin rayuwar tun daga Annabi Adam, sunna ce ta Allah. A ciki ana samun masu kyau, a ciki ana samun wanda masu kyau, a ciki ana samun adalai wanda su tsaya su yaƙi su kare Annabi Muhammad, a ciki ana samun munafukai wanda suna zaune suna kwallafin sa, wani ita shi ci kwallafin ita ci ko shi ba zuwa ba ba haka. Akwai da wuce na yin sallah ko aka ce ya kawo kwalar rigar manzon Allah haka, wai sai ke baka yi adalci ba. Wani yunwa ma zai ji gidan manzon Allah, wai mai abinci ko ce gashi kaza. Manzon Allah ya hana abu je aikata. Misali hadisi, ka koma cikin Bulugul Marami, babin da yake magana kan asaumi, me yake? Akwai wani sahabi da yazo yake cewa bala halakatu, halaktu, ya halaka da bakin sa. Sai dan ne sai ga wancan ya afka wa matarsa cikin aji, ina sanar da haramcin fa, amma ya aikata. Siyasa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda busu abin nan alfaza zina fade faqad sasa insana haqqa turran wa jinnahum a ibn nazaran fil khalqi ta'allam bi annahum ka Ahmad lam yasha wala huwa yasha. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kika ga abin da wanda kowa ya san wannan hadisi. To ba muna burin mu kira sahabin manzon Allah mai kure ba wai da hujja bane, a'a. Kuma sannan ina sun yi kuran nan, mu abin da muke tambaya, wai ka faɗa ka ba ma jaraba bainahum, ba hadisi bane, ba aya bace. In ijtihadi ne wani mutum shi kuma faɗa, sai kana ijtihadi bi muqabil ijtihadi, kuma haka bane. In ijtihadi ne ya kawo shi, ba wai ki ake ba, shi ba zai faɗa ba. Wata kilda gina neman gaskiya ne a shakhsiya, ba ina neman gaskiya bane ta ina da zai nemi gaskiya tilan, wallahi da kowa faɗa zai faɗa. Amma yanzu a basa wata wannan an jawo amma ba ta nuna a faɗa, illa ba ta na ba ta nuna a faɗa. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aikata kaza, wala taqawwal alaina fa ala qawil, ba ta nuna a faɗa. Za ka samu sai muka zama ma ga abin akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake bari a wannan lokacin ma kan da ba ta kame baki sai ake a ce a masa wata wannan an ja'ahu al'ama, ya faɗi wannan in ya fita zalaka ce a faɗi wannan haka ana yin shari a dan yawa hadisi kuma. To dan ne ko ba za a faɗa kan wani ba? An gane ko? Ni ba na taɓa zaton kuma ba ni ina tunda abin ya zamo ba aya bane, ba hadisi bane, kafa mashi garba ne, ijtihadi ne. To wani ijtihadi shi ma ta faɗa. An gane ko? Ko ba wai a'a sai in kai baka ce ba za ka faɗa ba, sai kuma ka tilasta kowa kai ya faɗa, tunda ba ya ba hadisi. Kamar shi kuma ya faɗan idan ce kuma kowa sai ya faɗa, a'a, kowa zai iya zaba. In kai ka so zunubi ne gashi nan an yi, in za ku ba su Walid ne ibn Uqba, in ka zo tafsirin ka bana sai ka ce Walid ibn Uqba da nan wayannan hadisan, ko ba haka ba? Wanda in tanzili hadisi kusan 60 ya rota ciki akan ka duba Tazkiratul Khawas na Ibn Jawzi, Ibn Kathir, ka duba ya isa. An gane ko? To wanda wannan ina da taɓa wani kasa akan wannan ko akwai wajen reference sama da guda 500 kan cewar kan Walid. To abu da yake cikin littafin sun rubuta, in ana son ka a faɗa, dan Allah ka rubuta ma kutiba qarra wa ma kutiba farra. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الرسول الكريم سيدنا محمد الحبيب الأمين. أما بعد، أخوة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina jin yanzu jiya wata ce haka ne ko? Jazakumullahu khairan. Na'am, afwan, afwan, sola sai ɗan'uwa Muhammad al-Awwal. Na'am, akwai bayanai waɗanda ya yi kafin mu tashi zuwa ga sallah, inda yake ta nana ta dai maganar cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su sun yadda cewa ba dukkanin su bane dama waɗanda suke ba na kirki ba. Duk da cewa mun san akwai aqida ta Shi'a da ake kira aqidar taqiyya, mutum ya kawo ainihin gabansa da manzon Allah, amma a baka ya bayyana wa duniya kamar da gaske ne. Wannan a littattafan duk sun yi imani da wannan aqida ta taqiyya. Ko hakikanin aqidar Shi'a a zuci mutum ya bayyana a kwaɗan harshe cewa Wato wannan aqida ba ta tare da shi. Duk wanda ya karanta littafin aqida na Shi'a ya san wannan. Littafin da na faɗa na Muhammad Rida Ridawi Kababu ala Shi'a, da littafin ainihin al-Khutut al-Arida na ainihin wato Muhibbuddin al-Khatib, da kuma littafin Tuhfat al-Ithna al-Ashariyya da shi gabana, da kuma littafin hatta ma malamin na Misra wanda bai sai da ma da addini ba, Ahmad Amin, Duha al-Islam da Sadr al-Islam da Duha al-Islam, dukkanin su ya kawo waɗannan aqidodin Shi'a. Haka duk wanda ya samu littafin Al-Milal wan Nihal na ainihin Ibn Hazm al-Andalusi da kuma na al-Imam Shahrastani na Ibn Hazm, duka biyu Ibn Hazm yana da shi. Aiwa, eh, dukkanin suna da shi. Duk gaba ɗaya abin da ya shafi aqidar Shi'a na nan. Da haka magana cewa ainihin wato su aqidar su cewa babu zagin sahabbai, babu kaza, babu kaza, wannan dama abin da muke so mu ji ne in dai har da gaske abin ne. To sai dai abin da muka sani, Shi'a suna da aqida da ake kira aqidar taqiyya, ko ainihin abin da ke cikin ƙofar zuciyarsu. Misali, daga cikin aqidodin su suna da aqidar cewa suna da wani Qur'ani da ake kira Mushaf Fatima. Muhammadu ibn Yaqub al-Kulayni ya faɗa cikin juz'i na biyu na littafin shi, ina da shi na rubuce, ba shi ba ne, Muhammadu ibn Yaqub al-Kulayni cikin Usul al-Kafi, kawai da gaske, an gane ko? Yana daga cikin aqidar su la'antar Abu Bakr da Umar, ko kawai da gaske. Ko da nan sun faɗa sun tabbatar da cewa ba aqidar su ba ne, to mun san dama akwai aqidar taqiyya, akwai aqidar taqiyya, ko asalin gaba da sahabban manzon Allah a zuci. Yana daga cikin aqidar su cewa sayyiduna Abubakar ya zalunci na Fatima dan ya hana mata gadon kakanta. Wannan yana nan cikin wannan littafi na Muhammadu Rida Rizawi mai suna Kababu ala Shi'a, shafin na minti ba na son na yi abin da suke kira conjecture na lalabai. Yana daga cikin aqidar Shi'a a taƙaice, a wannan littafi na Al'alusi ya kawo kashe-kashen Shi'a har gida ɗai ɗai wajen gida 32. Akwai daga cikin su waɗanda suke kiran Sayyidina Ali Allah. Akwai daga cikin su waɗanda suka halatta farji. Akwai daga cikin su waɗanda suke aikata kaba'ir manya-manya. Akwai daga cikin su waɗanda suke da sassaucin ra'ayi cewa sahabban manzon Allah masu adalci ne, Abubakar da Umar da Usman. Afwan. Amma Sayyidina Ali yana sama da su. Na gaya muku su ake da Ahlus Sunna. Akwai kuma Shi'a Imamiyya waɗanda suke yarda da cewa suna da limamai 12, kuma kowane limami ma'asumi. Limami na farko ba suna nufin Isna Ashariya kenan, domin Imamiyya suna ne na Shi'a waɗanda suka yarda da limancin wasu limamai zaɓaɓɓu nasu. Waɗannan limamai, misali a Isna Ashariya guda 12, Sayyidina Ali ibn Abi Talib shine na farko, sannan kuma Sayyidina Al-Hasan ibn Ali shine na biyu, sai kuma Al-Imam Husayn ibn Ali shine limami na uku, sai Ali Zain al-Abidin shine limami na huɗu, sai kuma Ja'far ibn Ali wanda aka fi da Ja'far Muhammad al-Baqir, afwan, limami na biyar kenan, Ja'far Muhammad al-Baqir. Sai na shida wanda ake kira Ja'far ibn Muhammad, wanda yake shahara da Ja'far Sadiq, wanda wannan malami malaman sunna sun yi karatu wurinsa, sun tabbatar da kimarsa da martabarsa. Imam Abu Hanifa ya karatu wurinsa. Sai kuma limami wanda yake ainihin na bakwai, wanda yake limamin shine Musa al-Kazim. Ko da yake Ismailiyya sun saba ma ainihin Isna Ashariya, sun ce limamin su na bakwai shine Isma'il. Don ganin Isma'il ya mutu yana ɗan ƙarami ba yana nufin kuma ba shi ba ne limami na bakwai. Na tabbata wannan abu sannan ne ga duk wanda ke karanta littattafan Shi'a. Na ga ba magana jahiltar suwaye Shi'a ko ba mu karanta su ba ne. Sai dai akwai abin da ake kira taqiyya, yin dungu da bayyana ma duniya saɓanin abin da su Shi'an suke kai, wanda duk wanda ya karanta ya sani, wanda ya yi magana in dungun ne zai fahimci ne dungun nan a cikin tsaraici, domin abu ne wanda ya tabbata. Limami na gaba na gaya muku Sayyidina Ali shi na farko, Alhassan na biyu, Hussein na nawa? Na uku, Aliyu Zain al-Abidin na huɗu, Muhammad al-Baqir na biyar, Ja'far Sadiq na shida, sai Musa al-Kazim na bakwai. Limami na takwas shine Aliyu Rida. Sai limami na tara Muhammad al-Jawad at-Taqi. Sai limami na 10 Muhammad al-Naqi. Sai na 11 Al-Hasan al-Askari. Sai na 12 Muhammadu ibn Hasan al-Askari. Waɗannan su ne limaman da Isna Ashariya cikin wato ɗariƙoƙin Shi'a da suka naɗa su a matsayin limamai ne ma'asumai ne, domin sun gado isma daga kakansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ko Shi'a sun ɓoye sun ce ba haka suke ba ko ba, to dama sai daga sun yi mutum saboda tun sun yi da aqidar taqiyya, ɓoye asalin wato aqidar su mai dauɗa da bayyana saɓanin abin da yake. Wannan abu ne duk wanda ke karanta da ya sani, sai dai idan zai ɓoye gaskiya. Daga nan sun sake komawa kan maganar ɗan Muhammad al-Awwal cewa mun tabbatar da cikin sahabbai akwai wanda suka yi zina, suka yi kaza, suka yi kaza kaza. Wannan ai ba shi ba ne abin da muke magana akai. Sai ka karanta Qur'ani ya tabbatar da cewa akwai wanda suka yi kuskure. Aqidar Ahlus Sunna babu ɗaya daga cikin sahabbai da muka ɗauka ma'asumi ne. Amma abin da muke magana, wane ne ya gaya wa duniya cewa Wani cikin sahabbai mai laifi ne, wani kaza ne, wani kaza ne, shine asalin addinin da za a bi. Abin da muke magana kenan akai. Magana da malam yayi kuma inda kake cewa Allah ta'ala ya ce a ku samun fitila magani saboda yawa inda Allah ta'ala ke cewa kunu shuhada lillahi walau ala anfusikum, ku kasance masu domin Allah ko da a karan kanku ne ku kasance masu shaida. Inda sai na fahimci malamin yana nufin cewa sunan a matsayin.